أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda cikin rahamarsa da tausayawansa ya kaddari haɗuwanmu a wannan masallaci mai tarin albarka. An taru a wannan waje ne domin karanta littafin Allah maɗaukin sarki. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki, abinda malam yake karantar da mu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillah, wannan wata dama wata ne na Alkur'ani mai girma, wata ne wadda ake karanta Alkur'ani, ake mudarasa, ake fa'idantuwa da abubuwa masu ɗimbin yawa. Alhamdulillah, malam yana ta ƙoƙari, muna ta gani a sama, shiga nan a fita nan, a ga dai lallai an karantar da jama'a. Allah ya saka malam da alkhairi. A lada da ake samu wajen abin da ya shafi karantar da bayin Allah, Allah maɗaukin sarki ya baka. Su kuma waɗanda kake karantarwa, Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon aiki da abin da ake karantarwa. A ‘yan uwa, mu gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sa muna daga cikin waɗanda suke halattan irin waɗannan wurare na karanta Alkur'ani mai girma, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Wallahi ba ƙaramin falala ba ne a ce Allah maɗaukin sarki ya baka dama ka wuni da azumi, sannan kuma ka dawo ka zauna ka saurari bayani akan littafin Allah. Wallahi ba ƙaramin falala ba ne. Wani yana nan yanzu yana ta bacci, wani yana nan yana kallon abubuwansa, hankalin bai ma damu da komai ba ma. Shi magana ya shi dai ya yi ƙoƙari ya wuni da azumi, fa lillahi alhamd. Amma wani sallah ma ba zai fito ba, balantana ma har ya ce ya zo ya saurari karatun Alkur'ani. Wallahi in ka samu kanka cikin masu sauraron karatun Alkur'ani mai girma, ka gode wa Allah. Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne, musamman a cikin wannan wata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wannan wata ya shiga, watan Ramadana, to ya yanke duk wasu abubuwansa ga baki ɗaya kenan. Daga azumi sai abin da ya shafi Kur'ani, daga azumi sai abin da ya shafi Kur'ani, karanta Alkur'ani, sadaka, mu'amala mai kyau, taimakawa jama'a da sauransu. Wannan shine aiki da ake buƙata, ma'ana mutum ya yawaita shi a cikin wannan wata. To gashi mun samu ga malamai a zuwa zauna a karantar, amma mutum sai je kwanta bacci, yayi kamar ma bai ji ba. Wannan gaskiya bai dace ba. Kamar shekaran jiya za mu yi sallah a masallaci, wai ranar ana ƙwallo, na juya baya kawai na ga ba kowa. Wai ashe wai ana ƙwallo, muna abun nan gaba ɗaya ranar masallatai gaba ɗaya zan ji ana ta complain wai ba mutane. Kaji mutane a cikin wannan wata fa. Shine wani yake tambaya ce, malam, yanzu a cikin watan azumin ma, wai cikin watan azumin ma a ce mutum ya ƙi zuwa sallah saboda zai je kallon ƙwallo. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. To ina imanin yake? Muna tunkaho muna da imani, muna musulmai, muna abun nan. Ashe wannan wata dai ba ka tsaya ka mori abu ba. Maza Allah yake cewa ba duk mutumin da wannan wata ya shiga bai yi abin da Allah ya gafarta mishi ba, to yake cewa Allah ya wulaƙanta mishi, Allah ya turbuɗe hancinsa a ƙasa. Mala'ika yana cewa amin. To me kake nufi abin? A ce watan azumi ya shigo ba za ka tsaya ka bauta wa Allah, ka tsaya ka yi iya ƙoƙarinka ba? Me a cikin ƙwallo? Dan baka gani ba na rana ɗaya ko baka gani ba na wata guda, wani abu zai same ka? To yanzu ranar da ka mutu aka sa ka a kabari, ina za ka ga ƙwallo? Eh? Da za ka yi shekara ruwa ruwa cikin ramin, za ka ga ƙwallo ɗin ne? Ba za ka gan shi ba. To mene ne wata da ka haƙura mana watan azumin ya wuce. To akwai abubuwa da yawa da muke yi wanda ya kamata a wannan wata mutum ya bari. Hadisin manzala da yake cewa mallam ya da qaula zuru wal amru bi falaysa illa yana da dama huwa sharabu. Manzala yake cewa duk mutumin da bai bar zancen ƙarya da aiki da shi ba, ƙwallo ba ƙarya ba ne?
Ƙarya ne.
Duk wanda bai bar zancen ƙarya da aiki da shi ba, Allah bai da buƙatan ya aje abincinsa da abin shansa. Kawai ya ci gaba da cin abincinsa ya sha abin shansa, ya fi sauƙi. To amma wani ka gan shi abubuwan da yake yi yanzu, ga wasu da ake ba da labari, wai mutum zai yi sahur da totolin, sai ya shanya kwalba guda, sai ya wuni yana bacci, ba sallan azahar ba sallan la'asar, sai yana wai azumi yake yi. In ya gama sahur wai abubuwa suna nan kala kala, wai saboda wai ya samu sauƙi wai na azumin, wai ya wuni yana bacci ba tare da yayo, sai ya shanye tutulin kwalba ɗaya. Bayan ya gama cin abinci sai ya sha. To da ya fara bacci, asubahi ma ba zai yi ba, azahar ba zai yi ba, la'asar ba zai yi ba, sai can sannan sai a zo wai kaga wai yinin gaba ɗaya ma bai ma ji komai ba. Giya ne, giya ne. Ai annabi ce ma hamar al'aqlu, da abin da zai lulluɓe kwakwalwar mutum, ya lulluɓe maka hankali, ya zama giya. Shine giya. Qaliluhu wa kasiruhu, da yawa ko kaɗan ɗinsa, duka duka sunan giya ne. In dai za ka sha ya lulluɓe maka hankali, to magana ya ƙare, ya zama giya. To da haka an yi shi saboda magani, amma idan ka sha shi ya wuce ƙa'ida sai ya koma haramu. Ai ko tuwo ne ba za ka yi ka ci tuwo ya fi ƙarfinka, zai zama to maka haramun, ko ba haka ba? Yawwa, to haka ne ma duk wani abin da yake halal ne, amma kuma idan ka ɗauka kana amfani da shi ta wani hanya na daban, zai iya zamantowa kuma ya koma haramun. Saboda haka bayan Allah, mu mori wannan wata ɗin, mu yi ƙoƙari mu yi ayyukan da za su taimake mu, mu lizimci Alkur'ani mai girma. Ka je ofis naka, kana da ɗan wayanka, ka ɗan buɗe, ka ɗan yi ɗan karatunka iya daidai gwargwado, ka ɗan karanta ayoyin Allah, ka ci gaba da ayyukanka. Ka dawo gida, ka yi sallah, ka ci abinci, ka zo ka saurari karatun Alkur'ani, ka koma gida, ka je ka kwanta, ka yi bacci. Da safe kuma a tashi kuma a je a sake je a nemi abinci. A tun wannan wata, wata ne daga wannan watan in baka samu ba, wanda da ake cewa la'allakum tattaquna a ƙarshe din, wannan certificate da ake bayarwa na tsoron Allah din, in baka same shi a wannan wata din ba, ya wuce kenan. Kuma har abada ba za ka sake samun wannan watan ba, sai dai in Allah ya sake kai ka wani wata din, wani shekara ya sake kewayowa. To ka sani ko kafin shekara din ba za ka kai ba. Bayan annabi ya ce gafara da za ka samu da shaida na tsoron Allah shine ƙarshen azumi za ka fita da shi. To amma mutum bai yi aiki mai kyau ba, ya za a yi ƙarshen azumi ka fita? Yanzu wani fa Allah Allah yake azumin ya ƙare. Abin da ya kamata ka yi baƙin ciki, watan alkhairi zai tafi, kana Allah Allah ya ƙare saboda ka huta, kai wannan azumi kai ina. To Allah ya taimake mu. Saboda lokaci, muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya dace da mu, ya ba mu ikon yin ƙoƙari a cikin wannan wata, ya sada mu da lada da albarka da ake samu a cikin wannan wata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Akwai tambaya guda ɗaya. Kana magana tambaya.
Bismillah.
Wani malam? Ai yau
Eh?
yau gaba ɗaya muna kabarin Fir'auna.
Na'am.
Yanzu wai dole ne ya ziyara, wannan ziyara da aka yi wa mutane suka je kamar ƙasar Misira ko Egypt.
Eh.
Musulmi na je ziyaran kabarin wasu Fir'auna.
Fir'auna.
Wannan yana sunna akwai kyau ko haramun?
To, idan muka koma, komai ya tafi ne ga tsari na musulunci. Akwai da nake cewa wurare guda ne aka ba da damar ka yi shiri, ka yi me, ka kai musu ziyara. Akwai masallacin Kudus ko? Sa'an akwai masallacin ina? Madina. Sa'an akwai masallacin Makka. To amma wannan daga nan sai ka shirya zuwa wurin, ka je ka kabarin ko gawan Fir'auna ka dawo. Ya shiga daga cikin fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul ladina min qablikum. To kaga duk ire-iren yana daga cikin ganin ya zai zama mutum mai darasi, wa'azi. Wannan babu laifi a musulunci. An gane ko? An ba daga cikin nan ke cewa ka yi dan mara ka je musamman ziyararsu. Sai dai in da da niyan ka je ka gani, ka zo ka kara takawa, ka zo ka kara jin tsoron Allah, wannan ka ga aikin Allah, wannan babu laifi. Da fatan an gane.
Allah taimake mu. Masha Allah. Allahu a'lam.
To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لك مات ومحياها إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بيننا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وسائر أعمال الخير برحمتك أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.